So idan muka koma baya, za mu ga sauran task da ya rage mana yanzu. Kun ga iya na bridging ne. A nan gurin iya task ɗin bridging shine ya rage mana wanda ba mu yi ba a yau kenan. Mun yi swapping, mun yi wannan na transaction ɗin AI wanda shine muka yi completing yanzu. Misali, in muka shiga swapping, za mu ga duka mun yi completing kowanne a ciki. Gashi completed, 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 duka mun gama. Saura kuma gobe idan Allah ya kai mu. Sannan sai shi ma wannan na okay na bridging yanzu shine ya rage. Wannan na AI shi ma shine muka yi yanzu, shi ma mun yi completing ɗin shi, gashi nan completed, completed. So sai waɗannan su ma guda biyu wanda su ne muke samun faucet, da wannan na Bindex app wanda gashi idan ka zo kai clicking claim za a tura ma faucet ɗinka. Shi ma kun ga mun yi completing ɗin shi. In ka taɓa haka za ka ga ya nuna maka cewa gashi already ka riga da ka yi claiming, sai dai gobe. So sai shi ma wancan na Discord wanda shi muka fara yi in za mu tuna, shi ma mun riga da mun yi completing. So yanzu sai na bridging. So abin da ya sa na bar na bridging a ƙarshe, saboda shi bridging kana buƙatar faucet. Idan muka shigo yanzu misali, gashi wannan task ɗin na bridging. So shi bridging kana buƙatar faucet. Kana buƙatar faucet a nan wurin na BSC da kuma na Ethereum kamar yadda na faɗa mana. Saboda haka yanzu dole sai mun nemo wannan BSC da Ethereum ɗin. Sannan kuma idan ka ce misali yanzu za ka zo ka yi task ɗin a nan gurin, za ka iya yi ta cikin browser ɗin shi ma, ka zo ka ce wannan go to task ka yi. So amma ta nan yana ba da wahala. So idan kana so ka yi shi ta cikin application ɗinka na Bindex wanda ta can ne yafi sauƙi, dole shi ma bayan Mango Wallet da ka zo kai importing, kai waɗannan su swapping ɗin da sauransu, to shi kuma bridging kun ga dole kana da buƙatar EVM wallet ɗinka. So a nan gurin sai ka ɗauka wannan, sai ka ɗauka private key ɗinka na MetaMask ko kuma OKX wallet, duk wallet ɗin da kake amfani da ita. Misali, kun ga yanzu mu a nan da MetaMask muke amfani a matsayin EVM wallet ɗinmu. So bara in nuna mana inda za ka shiga ka je ka ɗauko wannan ɗinka private key, saboda da yawa na san wasu ba su san ina za su ga private key ɗinsu ba. So bara mu shiga cikin MetaMask ɗin sai in nuna mana inda za ka ga private key ɗinka, ka ɗauko ka je ka yi importing a wannan Bindex ɗin ita ma. MetaMask ɗinka, inda za ka ga private key ɗinka shine a nan gurin. Idan ka zo ɗan ɗigo-ɗigon nan haka, in ka taɓa shi za ka ga account details. In ka taɓa account details, so za ka ga a nan gurin gashi show private key. So in ka taɓa wannan show private key ɗin, za su nuna maka cewa gashi nan ka shigar da password ɗinka. In kai confirming, za su nuna maka ka danne kai holding, shikenan za a nuna ma private key ɗinka, sai kai copy. In kai copy ɗin wannan private key ɗin, sai ka zo cikin ita wannan Bindex ɗinka ko wanda shine DEX nasu da suka samar. So bara ya buɗe sai nuna mana yanda za ka yi importing. Za ka zo kun ga a nan gurin gashi kana da Mango Wallet ɗinka da ka riga ita ma ka zo ka yi importing, kuma ta ciki ka zo ka yi task ɗin duk da ake da buƙata na su swapping da bridging da au na swapping da ka yi da kuma wannan transaction na AI da ka yi buy and sell ɗin shi. So a nan gurin idan za ka yi adding wallet, sai ka zo kan nan gurin wallet. Ni za ku ga na renaming ɗinta ma na sa my Mango Wallet. So a nan gurin in ka zo za ka taɓa haka ne. Kun ga ita ma EVM wallet ɗin nawa ga ta nan MM wato MetaMask, na riga na yi adding ɗinta. So a nan gurin za ka taɓa wurin add wallet ne. In ka taɓa sai ka ce import. In ka taɓa import sai ka sa private key ɗinka, shikenan sai ka yi import. A wurin importing idan ka zo za ka tafi gurin, bara in nuna mana wurin saboda da yawa 'yan uwa su gani. So abin da nake so nuna mana a nan, idan ka shigar da private key ɗinka ko kuma passphrase ɗinka na ita MetaMask, so idan ka zo nan wurin selecting primary network, za ka zo gurin custom network ɗin nan ne sai ka ɗauka testnet. Kun ga yanzu a nan wurin za mu ɗauka haka. Idan na wancan lokacin da ka zo importing dama wallet ɗinka na Mango, shi ma kun ga Mango testnet ka ɗauka. So shi ma wannan za ka zo ka ɗauka BSC testnet ne ko kuma Ethereum testnet. Let's say misali yanzu ka ɗauka BSC testnet kamar haka, sai ka yi confirm. So idan kai confirm, kun ga gashi za ta buɗe maka kamar haka. So a nan gurin sai ka zo sai ka taɓa gurin BSC testnet ɗin nan. Sai ka zo nan gurin add primary network sai ka taɓa. Sai ka zo nan gurin custom network sai ka ƙara na Ethereum testnet. Kun ga ga Ethereum testnet shi ma sai ka ƙara shi. So kun ga gashi yanzu kana da testnet guda biyu kenan, Ethereum testnet da kuma BSC testnet, kuma duka akan wannan wallet ɗin guda ɗaya. So saboda haka yanzu a nan gurin idan kana wallet ɗin duka iri ɗaya ce dama, da BSC da Ethereum EVM wallet ne, wallet ɗinsu iri ɗaya ce. To kawai copy za ka yi. In kai copy kamar haka, za ka ga duka da ta BNB ɗin da wannan ita ce. Ga ta nan ta ƙare da D3. Sannan a nan ma muka duba za mu ga gashi ta ƙare da D3 ta Ethereum. So duka iri ɗaya ce. So idan kai copy, yanzu ni ba da wannan wallet ɗin zan yi amfani ba, zan koma kan main EVM wallet ɗina ne. So sai kai copy ɗin ita wannan wallet ɗin. In kai copy ta, so in za mu tuna a cikin Telegram na nuna mana links, ko in ce na saka mana links a write up ɗina da ake zuwa a nemo waɗannan faucet ɗin na BSC da kuma na Ethereum.
In muka zo za mu ga gashi link ɗin. Kana da hanya guda biyu. Ta farko ta Telegram bot. Gashi nan akwai bot, Telegram bot da ake zuwa ake samo wannan faucet ɗin wanda za ka iya bi ta shi kuma ya fi saurin sauka gaskiya. Sannan sai waɗannan su kuma waɗanda external link ne, ga sunan na BSC daban, ga na Ethereum shi ma daban, duk za ka je ka yi requesting. So shi wannan gaskiya ya fi sauƙi, duk da kaɗan suke bayarwa amma ya fi sauƙi, kuma dama komai ƙanƙantansa ma za ka iya amfani da shi. To idan ka shigo za ka ga suna, idan ka zo ka danna start, gashi start bot, in ka zo ka shigo, ni na yi amfani da shi tun da daɗewa, na yi amfani da shi, za mu ga na daɗe ina amfani da shi. So a nan gurin in ka zo ka danna start za ka ga gashi ya nuna maka wane testnet kake so. Kun ga a nan muna son Sepolia ETH, sannan muna son BSC. To kowanne za ka iya fara requesting. Yanzu bara mu fara requesting ɗin BSC testnet, wato na BNB. So idan ka taɓa kamar haka, gashi kun ga na taɓa BS, wannan BSC testnet ko wato BNB kenan, za ka taɓa shi. So idan ka taɓa gashi za ka ga sun ce maka ka saka wallet address ɗinka, sai ka sa wannan wallet address ɗin naka da ka kwafo. Gashi, "Send me your wallet address for receiving BSC testnet." So amma a nan gurin idan misali wannan zuwanka ne na farko, so za su fara baka task ce ka yi joining ɗin wasu channel, misali na Telegram. Idan ka yi joining ɗin waɗannan Telegram channel ɗin, sannan akwai irin wannan verification ɗin shi ma da suke bayarwa na captcha. So duk dai irin wannan in sun baka sai ka yi completing, sannan za su baka dama ka iya sa wallet address ɗin. To kun ga yanzu, so shikenan sai ka yi posting na wallet address ɗinka da ka kwafo already. Idan ka yi posting ɗinta ka tura, shikenan za ka ga gashi za su nuna maka cewa sun tura maka. Idan dai har within duk bayan 24 hours ne suke turawa, za ka iya zuwa ka yi requesting a tura maka. Kun ga idan Ethereum ne za a tura ma 0.005, idan kuma na BNB ne za a tura maka 0.0 0.01 ne ina ga ko 001, 0.001 suke turawa na BNB. So net bot ɗin dai yana ɗan yin nauyi ne yanzu, shi ya saka gashi kun ga mun tura amma har yanzu bai yi responding ba. So kaga gashi a nan gurin yanzu sun riga da sun yi responding cewa gashi nan zan yi receiving 0.01 BNB. So sai in taɓa back, sai in koma, sai in ko ka danna back ko ka taɓa. To gashi nan ka danna back sai ka zo sai ka yi selecting. Kun ga na Ethereum ɗin shi ma gashi Sepolia, Sepolia shi za ka ɗauka na Ethereum. So in ka taɓa Sepolia shi ma in ya nuno ma ya ce ka tura wallet address ɗinka, shi kenan sai ka tura wannan wallet. Tunda dama wallet address ɗin duka iri ɗaya ne. Kun ga na EVM wallet ɗinka ne na MetaMask da kai importing wanda kake so ka yi receiving testnet ɗin duka a ciki. So shi kenan sai ka zo shi ma ka saka. Shi ma the same process ne. Bot ɗin ne gaskiya yanzu yake yin nauyi. So idan ya nuno maka ka yi tura wallet address, shi ma sai ka tura. Kamar misali a nan gurin in muka duba za mu ga kamar ko yaushe ne na requesting ɗin Ethereum. Of recent na yi requesting ɗin Ethereum yauwa. Kamar nan gurin kun ga gashi a nan gurin gashi da na tura kun ga gashi an ce shi ma "I should receive 0.005 ETH." To shi suna tura Ethereum 0.005. So wannan hanyar wannan yin amfani da shi wannan faucet trading bot kenan wanda za ka iya zuwa ka yi receiving. Sannan sai waɗannan su kuma external link na BSC da na Ethereum ɗin. Kamar yanzu in ka shiga na BSC, shi kuma in ya buɗe maka shi, matsalan dole sai kana da BNB a wallet ɗinka wanda ya kai na $1 gaskiya. Kun gani za su ce dole sai kana da 0.002 BNB a wallet ɗinka. So in dai kana da shi, idan ka zo ka saka wallet address ɗinka, ita wannan wallet ɗin, wato kana da BNB ɗin ba ɗauka za su yi ba, amma BNB na mainnet dole sai kana da shi a wallet ɗinka sannan za su baka shi wannan na testnet ɗin. So kawai sai kai clicking send in ka sa wallet address ɗinka. So in dai kai clicking send za su nuna ma irin wannan captcha ɗin, shikenan sai ka samu ka yi shi captcha ɗin da suka saka maka. So idan ka yi captcha ɗin da suka saka maka, gashi nan za ka jira zai yi loading. Kun ga gashi, "You got 0.3 BNB, you can request for another BNB in 24 hours." To shikenan yanzu an tura mana 0.3 BNB. Amma kamar yadda na faɗa mana shi wannan kun ga gashi ana turawa da yawa. So amma dole shi sai kana da BNB a wallet ɗinka. So sai shi kuma ɗaya link ɗin na Ethereum kenan, external link na Ethereum, shi ma idan ka taɓa gashi in ya buɗe maka kamar haka, gashi inda zai buɗe ma sai ya ce kai selecting network, a nan sai ka sa Sepolia. Gashi nan Ethereum Sepolia za a tura mana 0.05 shi kuma. To shi ma sai ka saka wallet address ɗinka da ka kwafo. So in ka zo sai ka ce receive. So shi wannan Ethereum shi ba buƙatar sai kana da wani abu. Gashi nan, "Your token are on the way."
This may take a few moment. So idan ma ba congestion da yawa, kana turawa kawai za kun ga gashi "Test token sent, check your wallet address." Shikenan, an riga da an tura. So wannan shine hanyar da ake samun su waɗannan testnet ɗin. Idan yanzu ka zo ka shigo, bara yanzu mu koma mu buɗe test wallet ɗinmu, za mu ga testnet ɗin da aka turo mana. So kun ga gashi yanzu wannan dai gaskiya bai sauka ba saboda wannan sauran wanda nake da shi ne. In ka zo gurin history ma za mu ga, kun ga gashi wannan tun na jiya ne da na yi receiving. Wannan na shi wancan site ɗin nasu da kuma na Telegram, su ne waɗannan jiya na yi receiving ɗinsu. So idan muka zo shi kuma na, idan muka zo na BSC haka, muka koma kan BSC, bara mu ga shi idan ya shigo, bara mu taɓa kan shi, za mu gani idan sun tura mana. To kun ga shi na BSC gashi nan an tura mana duka guda biyun, da wancan 0.3 ɗin da wannan 0.01 ɗin. Kun ga gashi dukansu gashi an turo, duka sun shigo. Gashi nan dukansu sun shigo, 0.3 da kuma 0.01, gasu nan duka sun shigo. So shi na BSC yana saurin zuwa, amma shi na Ethereum kun ga bai zuwa da wuri. So saboda haka za ka iya ka yi amfani da Telegram kamar yadda na faɗa mana, ya fi saurin zuwa, saboda ka gani wannan ina da shi ya ishe ni, zan yi abin da zan yi. Amma kuma kai ka ga yanzu in bai zo maka ba za ka yi ta jira. So saboda haka sai ka koma na Telegram, shi yana sauka da wuri. Ɗazun bot ɗin ne baya responding. Kun ga gashi yanzu ai ya nuno mana cewa mu sa wallet address ɗin mu ta Ethereum da muke so mu yi receiving. So shi ma idan ka sa mai wannan wallet address ɗin ka tura masa, gashi send, so zai tura maka. So ka ga gashi, "Okay, oops went wrong, the faucet is overloaded, please try again later." Kun ga yayi an samu ana da overloading ne sosai gaskiya, ana ta receiving waɗannan abubuwa ɗin, shi ya saka gaskiya ina ga. So bara za mu ƙara gwadawa mu gani. "Please wait 2 seconds before the next try." So akwai dai congestion ne gaskiya. So wannan dai shine hanya ɗin gaskiya guda biyu da ake samun shi wannan Ethereum ɗin, wanda kuma idan ka jira zai sauka kawai dai, sai dai delay. Shi kuma wannan na Telegram ya fi saurin zuwa, za ka iya zuwa shi kaɗan kaɗan ne za a tura ma. Kun ga kamar shi ma gashi ai kun ga na jiyan da na yi requesting, gashi nan 0.05 na site ɗinsu kenan, internal link, sannan sai 0.005 shi kuma na Telegram, shi ma gashi nan ya sauko, wanda kowanne duka ɗan kaɗan kaɗan ne ake amfani da shi a gurin bridging ɗin. So wannan dai shine a taƙaice yanda za ka samu faucet ɗin. So kun ga already yanzu ka zo ka yi importing duka wallet ɗinka, EVM wallet ɗinka ga ta nan, kuma ka saka network guda biyu na test, na BSC testnet da kuma na Ethereum testnet. Sannan kuma ga Mango wallet ɗinka, ita ce a wallet one already dama ga ta nan kana da ita. So saboda haka yanzu sai mu je wannan task ɗin na gaba, wanda gashi nan shine task ɗin bridging kenan, wanda shine ya rage mana. Gashi farko ana buƙatar ka yi bridging daga Mango zuwa BSC, sannan ka yi daga Mango zuwa Ethereum, sannan ka yi daga BSC zuwa Mango da kuma Ethereum zuwa Mango. To ya ake yin waɗannan bridging ɗin? Kamar yadda na faɗa mana dama duk ya fi sauƙi ta cikin Bindex, kuma shi yasa na nuna mana yadda za mu yi importing ɗin wallet ɗinmu da ita ta Mango ɗin da kuma ita ta EVM wallet ɗinmu, wato kamar MetaMask kenan. So idan ka shigo kun ga yanzu task ɗinmu na farko Mango ne to BSC. Gashi nan wanda yake farko wallet ɗin shi zaka shiga. Kun ga Mango ne to BSC da kuma Mango to Ethereum. So yanzu za mu fara hawa kan wallet ɗinmu ta Mango ne. So saboda haka sai ka tafi gurin the app ɗinka. In ka tafi gurin the app ɗinka, sai ka zo sai ka yi searching ɗin wannan Mango. Kana searching ɗin Mango, za ka ga wannan Mango Bridge da Mango Swap sun fito kamar yadda muka yi ɗazun a lokacin swapping. So kun ga ga Mango Bridge. So in ka taɓa Mango Bridge zai buɗe maka shi ma kamar haka. Bara mu jira, gashi nan yana kan buɗewa. So gashi kun ga yanda zai buɗe. So idan ya buɗe a nan gurin, za ka zo ka yi selecting from menene kake so ka yi. So a nan gurin in ka taɓa, kun ga yanzu daga Mango ne muke so za mu yi. So za mu taɓa Mango. So za su ce connect wallet. So sai ka taɓa, sai ka yi connecting. Kun ga gashi har ta mana connecting da Mango wallet ɗinmu. So a nan gurin za ka yi selecting asset ɗin, sai ka taɓa wane asset kake so za ka yi bridging. Kun ga muna da USDT a kai, za mu iya bridging ɗin USDT, mu yi bridging ɗinta. So gashi misali bara mu taɓa USDT ɗin. So saboda haka za mu yi bridging ɗin USDT zuwa menene? Zuwa BSC. A nan gurin za ka iya selecting BSC ne ko Ethereum. So kun ga mu BSC, yanzu zuwa BSC za mu fara yi. So a nan za ka ɗauko wallet address ɗinka. Na manta ban kwafo mana ba. Za ka kwafo wallet address ɗinka na wannan EVM wallet ɗin na ita BSC ɗin, ka zo ka sa ta a nan. So dama already kun ga muna da ita, ai mun tutturo testnet a cikin tagata. So za mu saka ta a nan gurin. So in ka saka, ka kula, na san da yawa wasu nan gurin suna rikicewa. Wallet address ɗin shi za ka kwafo ka zo ka sa a nan. Wannan Mango shi connecting za ka yi saboda daga shi ne za ka yi bridging ɗin. So saboda haka yanzu Abin da ake nufi da bridging, kamar wannan dala ɗinka ce kake da ita akan Mango Network, kamar kana da dala ne, let's say misali akan Ton, sai kake so wannan dala ɗin ta koma kan Tron. So za ka yi bridging ɗinta daga Ton ta koma Tron. Dalar Ton ce amma kuma ta koma Tron. So shine irin wannan bridging ɗin. So yanzu dala ce ga ta ta Mango a blockchain ɗin Mango, amma muna so za mu mai da ita blockchain ɗin BSC, wato Binance. So saboda haka sai ka zo ka saka amount. Kun ga anan muna da 0.4 dala. So za ka iya sa kowanne irin amount ko 0.00 wani abu. Bara yanzu mu sa 0.1. So muna so mu yi bridging ɗin 0.1 dala ta dawo kan wannan BSC. Shikenan, sai ka zo sai ka yi submitting. Sai ka ce confirm. So kana yin confirm, za ka jira, gashi za ka ga zai nuna maka yayi successful. Gashi nan transaction successful. To wannan ka yi bridging ɗin Mango zuwa BSC kenan. So yanzu kuma akwai transaction shi kuma na Mango zuwa Ethereum. So ba sai ka tafi ko ina ba, kawai sai ka taɓa nan gurin, sai ka mai da shi zuwa ETH. Kun ga gashi network ɗinmu nan mun koma mun mai da shi ETH. Kuma gashi daga Mango yanzu zuwa ETH zamuyi. Da mun yi daga Mango zuwa BSC. Sai ka yi selecting asset ɗin. Kun ga asset ɗin dai USDT ne kamar yadda muka saka a nan gurin. To nan ma sai ka yi selecting USDT, shi ma sai ka sa amount. So anan bara shi ma muyi bridging ɗin 0.1 dala. Shi ma kawai sai ka zo anan sai ka yi submitting. Sai ka danna submit. So kun ga da ka danna submit shikenan, kun ga ka yi transaction, ka yi task guda biyu da ake buƙata. Bridging ɗin token daga kan Mango zuwa BSC da kuma zuwa Ethereum. So kun ga shi ma yayi successful. So shikenan, yanzu mun gama waɗannan guda biyun na Mango zuwa BSC da kuma Mango zuwa Ethereum. So yanzu saura BSC zuwa Mango da kuma ETH zuwa Mango. To saboda haka sai mu canceling mu koma baya, saboda dole sai ka koma kan wallet ɗin. Yanzu kun ga a nan gurin za mu zo mu selecting mu koma kan EVM wallet mu. Mun dawo EVM, sannan network ɗin a nan gurin za mu fara da BSC ne. To sai ka fara da BSC network ɗin. Kun ga gashi BSC. To idan za ka yi na Ethereum, shi ma sai ka dawo ka ƙara canza network. So yanzu za mu yi na BSC, sai ka zo sai ka tafi, sai ka zo nan gurin sai ka ce, sai ka zo sai ka ce Mango, Mango ɗinka, kana cewa Mango za ka ga Mango Bridge da sauransu. So sai ka yi selecting Mango Bridge. In ka ƙara selecting ɗin Mango Bridge, gashi zai kawo ka a nan gurin, sai ka yi selecting. To a nan gurin from menene kake so ka yi? Kun ga from BSC. Muna kan BSC testnet ne. To sai ka ce connect wallet, sai ka yi connecting. In ka ce connect wallet, za ka yi injected ɗin nan. In ka taɓa injected, gashi kun ga yayi connecting. So da ya connecting, wannan asset ne muke so za mu yi, za ka iya zaɓa. Misali yanzu in USDT ne kake so ka juya, idan BNB ne kake so ka juya, kowanne kake so za ka iya ɗauka. To yanzu mun ɗauka BNB muke so mu juya. To sai a nan gurin zuwa wane network? Kun ga gashi Mango, gashi Mango BNB. So anan za ka sa wallet address ɗinka ta Mango, wadda kuma gaskiya na manta, ina ga ban kwafo wallet address ɗin Mango ɗin ba. Ko ita ce wannan? Ban da tabbas. To dole sai ka kwafo wallet address ɗin Mango. Bara mu koma baya. A nan gurin za ka kwafi ita wallet address ɗin Mango ɗin. Gashi, ga ta nan wallet address ɗin mu ta Mango, ga ta mun kwafa. Kwafi ko? To sai mu dawo, sai ka koma sai ka je ka yi. Saboda ban da tabbas ɗin wannan wallet ɗin ne. So saboda haka za ka sa Mango, sai ka koma gurin Mango Bridge ɗinka. The same process, sai ka yi selecting network ɗin. Kun ga daga BSC ne muke so za mu yi bridging. Sai ka yi connecting ɗin wallet. Gashi nan za ka ce injected. So in ka yi connecting ɗin wallet ɗin, shine zai baka dama wurin selecting asset, ka ga abubuwan da kake da su a cikin wannan wallet ɗin da ka yi connecting. Kun ga gashi anan muna da BNB, muna da USDT. So sai mu zaɓa. Shi ne nace za mu yi bridging ɗin BNB ne. So sai mu zo mu saka adadin. Muna so za mu yi bridging ɗin 0.1 BNB daga kan blockchain ɗin BSC ta koma kan blockchain ɗin Mango. So amma a nan gurin sai mun sa wallet address ɗin Mango, ita ce muka kwafo yanzu. Kun ga ɗazun da yake daga Mango muka yi zuwa BSC da Ethereum, kun ga a nan gurin wallet address ɗin EVM ɗinmu muka saka ta BSC da Ethereum kenan. So ina fatan dai an fahimci yadda abin yake. Ba wani wahala, kawai dai in ka tsaya ka fahimta, abubuwa ne masu sauƙi insha Allah. Sai kai submitting. In kai submitting, za ka yi confirming shi ma transaction ɗinka. So gashi nan transaction has been submitted. Shikenan, ka riga da ka yi shi wannan na BSC, saboda anan da 0.3 ne da mu, kun ga gashi saura 0.2, to ya riga ya yi. So shikenan, yanzu sai mu koma sai mu canceling. Kamar yadda na faɗa mana, dole sai mun canza network ɗin. Sai mu canza network ɗin mu, sai ya koma kan Ethereum. Yanzu kuma kun ga za mu koma sai mu je mu yi na Ethereum zuwa Mango. So in kai searching Mango zai nuno ma, sai ka zaɓi Mango Bridge, sai ka ƙara komawa. So yauwa, to sai ka zo, kun ga yanzu daga menene za mu yi? Daga ETH na Ethereum ne yanzu za mu yi Ethereum network, sai mu connecting. Sai ka ce injected. In kai injected, gashi nan ta yi connecting, sai mu selecting wannan asset ne. Muna da Ethereum.
Bayan Ethereum, gashi nan muna da USDT. So duk abin da muke so za mu iya bridging ɗin shi. So amma yanzu Ethereum za mu yi bridging. So in muka sa 0.01 za mu sa na Ethereum, 0.01 Ethereum za mu dawo da shi zuwa Mango. So a nan za ka sa wallet address ɗinka ta Mango. Already dama muna da ita, ga ta mun kwafo ta. So sai mu saka. Shikenan, sai ka zo sai ka ce submit it, submit. Shi ma in kai submitting shikenan, shi ma in kai confirming yana yin successful. Gashi nan submitted, has been submitted successful. Shikenan, shi ma wannan ka riga da ka yi shi. A nan gurin na ga bai basu ɗauka ba. 0.09 ne kuma har yanzu 0.09 ne. So ina ganin gaskiya bai yi ba. So amma bara mu koma a nan gurin idan muka zo, idan ma ya yi, in muka dawo baya a nan gurin, a nan za mu ga okay, so gashi yayi kun ga kenan. Sai mu koma cikin browser ɗinmu. Idan muka koma cikin browser ɗinmu, tunda dukkaninsu mun yi waɗannan bridge ɗin, mun yi Mango to BSC, mun yi Mango to ETH, mun yi BSC to Mango, mun yi ETH to Mango, kawai sai mu yi submitting ɗinsu. Shikenan, su ma sai mu daddanna haka submit, submit kamar yadda muke gani. Duka idan ka yi submitting za su yi synchronizing, duka za su saka maka completed. Gashi nan kamar yadda muke gani dukansu suna synchronizing. Shikenan, gashi yanzu sun saka completed, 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 completed. Su ma ka riga da ka gama da su kenan, za a baka 10 point. So ba wai point ɗin ba, samun zama eligibility na airdrop ɗin dole fa sai mutum ya yi waɗannan interactions ɗin. Musamman waɗannan swapping da bridging da wannan buy and sell ɗin da ake yi na AI. Duk mun gani yanda duk gasu nan yanda suke. Sai waɗannan guda biyu, shi kuma wancan BingX app da za ka je ka yi downloading ka riƙa receiving ɗin faucet, da kuma inda za ka shiga ta Discord shi ma ka riƙa receiving ɗin faucet. Waɗannan su ne mafi mahimmanci a task da ake da buƙata a shi wannan airdrop ɗin. Sai dai wasu da yawa kawai idan suka yi wannan task ɗin na farko, wato na nan gurin. Wannan shine dalilin da ya sa na tsaya na yi wannan bidiyo ɗin, saboda na ga da yawa waɗanda suka fara shi kansa wannan Mango testnet ɗin tun a farko, yawancinsu basa waɗancan bridging da sauransu. Iya waɗannan task ɗin na connecting ɗin social media, a sa wannan, a saka invitation code, a yi join now, shi kenan shi suke yi. Sai ka ji sun ce wai sun kasa yin waɗancan task ɗin. Waɗanda kuma in dai mutum zai tsaya ya nutsu ya kalli wannan bidiyo ɗin insha Allahu daga farkonsa har ƙarshe, ina ganin insha Allahu zai fahimci yanda abin yake. Wannan shine yanda ake yin dukkanin waɗannan task ɗin, kuma ta hanyar yin amfani da shi wancan application ɗin na BingX kamar yadda na nuna mana shine yafi sauƙi, kuma gashi nan duk na nuna mana yanda za a yi. So a ƙarshe sai abu guda ɗaya wanda idan dai har misali a ce ka yi transaction ɗin kamar na kwana ɗaya ko biyu, idan ka zo ka shiga cikin wallet ɗinka ta Mango, za ka ga kana da misali Mango ɗin da ya haura guda ɗaya. So akwai buƙatar ka yi delegating ɗin shi, ka yi staking. Bara mu yi unlocking ɗinta. Misali gashi nan unlock. A nan wurin za ku ga ita tana da wani tsari wanda in dai kai awa ɗaya baka shigo ta ba sosai ka shigar da password ɗinka. So kamar yadda muke gani gashi nan ta yi unlocking. So tunda ta yi unlocking, kun ga gashi yanzu haka muna da Mango kusan 1.7. So kun ga dalilin da ya sa, tunda ba wani yin transaction ɗin shi ake mai yawa ba, kuma wani in swapping ne ma idan ka yi za ka ƙara dawo da shi Mango ɗin. So shi yasa za ka ga ba wani da yawa kake amfani da shi ba. So ko da ɗaiɗai kake samu na wannan 0.5, 0.5 ɗin a rana, kaga ka samu guda ɗaya, to washe gari kaga za ka samu sama da guda ɗaya. To sai ka zo ka yi delegating ɗin shi a nan gurin. Gashi nan gurin validator ɗin nan sai ka zo ka taɓa. In ka taɓa shi haka gashi za ka ga validators nan, sai ka zaɓa kowanne validator kake so a cikin nan gurin. Ka zaɓi validator mutum ɗaya sai ka yi staking ɗin wannan Mango ɗin naka. At least ya kasance ka yi, bara in zaɓi wannan. At least ya kasance ka yi staking ɗin aƙalla Mango guda ɗaya. Misali a nan gurin kun ga gashi zan sa one Mango misali. Aƙalla ka yi staking ɗin Mango guda ɗaya. Shikenan in ka saka sai ka zo nan gurin sai ka yi start now, sai ka yi staking ɗin shi. Ya kasance aƙalla kamar yadda na faɗa, kun ga gashi nan accomplish. So kun ga yanzu ka yi staking ɗin Mango ɗinka guda ɗaya, sannan APY gashi nan da sauransu. So kawai dai staking ɗin ake so a yi. Make sure ka samu ka yi wannan staking ɗin, wanda shi staking ɗin yana da matuƙar muhimmanci, shi ma task ne mai muhimmanci. Kun ga yanzu saura 0.7, kuma gobe idan Allah ya kaimu za mu iya ƙara dawowa mu zo mu ƙara completing duka waɗannan task ɗin, wanda idan muka zo muka yi na Discord, muka yi na BingX app, muka zo muka shiga, za mu ƙara samun wannan faucet ɗin na shi Za mu ƙara samun wannan faucet ɗin. Muka zo a nan gurin muka yi clicking receive, receive, claim, claim, kai za mu ƙara receiving ɗin faucet na shi Mango ɗin, wanda a haka zai yi ta taruwa, kuma muna yin waɗannan transactions ɗin na Mango swapping da bridging da sauran buy and sell na AI da ake yi in sha Allah. Waɗannan dai su ne abubuwa ɗin da suke da muhimmanci sosai. Sai mu daure a cikin kwanakin nan 5 da suka rage, ko in ce 6, mu yi ƙoƙari ya kasance mun samu waɗannan additional point ɗin. Muka duba za mu ga kamar yanzu wannan Mango swap, idan kai na tsawon kwana 5, so za su baka a jere ba kai fashi ba, to za su baka wannan point 5 kyauta. Haka kamar wannan in kai na tsawon kwana 5 shi ma ba kai fashi ba, za su baka point 30 kyauta. Wannan idan kai na tsawon kwana 5 ba kai fashi ba, za su baka point 25 kyauta. Wannan in kai na tsawon kwana 5 ba kai fashi ba, za su baka point 30 kyauta. So kun ga still muna da dama kenan, waɗanda ma ba su yi rijistan shi ba tun a baya yanzu za su iya rijista su participating, kuma in sha Allahu mutum zai iya dacewa da airdrop mai ɗan kauri. So akwai abu guda ɗaya wanda ake yin shi a Discord wanda ake ce masa Discord role, wanda akwai su wani M1, M2, Mongoa da sauransu, wanda na ga Sunusi Ɗanjuma Ali ya yi bidiyo a kan shi. In sha Allahu shi wannan zan sa mana bidiyo ɗin separate, sai ya kasance shi ma muna shiga muna ɗan yin chatting a cikin Discord channel ɗin nasu, domin ya kasance mun sami wannan Discord role ɗin don mu samu ƙarin airdrop in sha Allahu, don za su yi considering ɗin shi. So wannan shine in sha Allahu. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna mana alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora, sannan su yi joining Telegram channel namu da na Telegram da WhatsApp da sauran groups ɗinmu. Wassalamu alaikum.